Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Masarautar Mayu kashi na 9. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sun yi sa'o'i suna gubzawa kafin Nuran ya yi nasarar kai Runda ta ƙasa. Ya ja shi ya ɗaure shi a jikin wata dirka yana cikin halin suma, sannan ya cusa kai cikin ɗakin da su Uddaru da Uddatu suke ɗaure. Ko da Uddatu ya ga Yarima Nurain, sai ya cika da tsananin mamakin wanzuwar ɗan adam a wannan guri mai matuƙar haɗari. To fahimtar kallon tsoro da mamaki da suke yi ne ya sanya shi kwance raunin da yake fuskansa. Ya matsa yana mai kunce su ya ce, "Na kasance surki a gare ku. Suna na Nurain, yariman masarautar Fasbar da ke ƙasar Faris. Hakika kun kasance ababen girmamawa a gare ni." Daga haka, Nurain bai sake furta ko da kalma ɗaya ba, ya juya ya nufi hanyar fita daga cikin wannan fadar. Ganin hakan ne ya sanya Uddatu miƙewa yi bayansa da sauri. Hakan ne ya sanya Sham da Uddaru su ma suka rufa masa baya. Sun yi tafiya mai tsayi ba tare da kowa ya ce komai ba har suka fice daga cikin wannan kogo. Hasken rana ya bayyana a gare su, suka shiga murna. Nurain ya zuba musu idanu yana mamakin irin murnar da suke yi. Hanyar da za ta sada shi da jama'arsa suka nufa. Su dai kawai binsa suke yi. Hisham ne ya gaji da shirin ya fara magana da cewa, "Ka kuɓutar da ni a wannan karan, hakan ba yana nufin cewa za ka ce ba da kuɓutar da ni ba ne ba. Ba kuma wannan shine yake nufin kayi nasara a kaina ba. Ina nan zan ci gaba da shirina domin ganin na dawo da abin da ya zama mallaki a gare ni. Ya kai wannan ɗan sarki, ka yi sani da cewa nan da wani ɗan ƙaramin lokaci, izzata da buwayata za a ringa ambato a duniya. Ni ne nan zan kusa da taka, ƙarshe kuma na raba ka da rayuwanka." Shi dai Nuran bai tanka masa ba, har suka isa masaukin su Nurin ɗin. Hankalin Nurin ya yi ƙololuwan tashi ganin gawarkin mutanensa burjik a ƙasa. Ya durƙushe ya fasa ihu yana kiran sunan Allah. Da ƙyar ya samu nutsuwarsa ta dawo daidai. Lokacin ne Sarki Uzar ya zagayo ta bayan wani tsauni, shi da tsirarun mutanen da suka rage cikin dakarun, suka zube a gaban Nure suna masu sharan hawaye. Miƙe waye ya nufi wani ɓangaren dajin, ya sanya aka fara haƙar rami, aka binne mutanen. Mutane 86 ne suka mutu, Nuran ya durƙushe a gabansu ya rinƙa rusa kuka. Sannan ya buɗi baki ya ce, "Na tafi ne kaɗai domin tseratar da ku daga hallaka. Ashe ni na kasance na yi wauta, kila da na tsaya tare da ku da ba ku hallaka ba." Saurin dakatar da shi Sarki Urzan ya yi da cewa, "Ka sani ya shugabana, kai ne ka sanar da mu cewa babu ruhin da zai fita a gangan jikin ɗan adam. Face kwanakin shan iskansa na duniya sun ƙare. Daren jiya mun kasance masu baccin asara har ya kasance wasu gungun muridai sun zo sun kewaye mu suna fara tattaka mu. Suna tattaka mu suna wucewa. Ba mu ankara ba sai da suka yi mana barna sosai sannan muka tashi. Ba mu da ƙarfin kare kanmu saboda yawansu ya gawurta. Da alama ma ƙaura suka yi daga wata nahiyar suka dawo wannan. Wannan dalilin ya sa mu sulalewa muka gudu muka bar su da gawawwakin da suka kashe. Tabbas da ba mu yi hikimar gudu ba da mun kasance matattu mu ma." Miƙewa Nuran yayi, ya sa battarsa da kufin takobinsa, ya nausa cikin daji ba tare da yayi kowa magana ba. Hakan ne ya sanya su ma suka tattara shirgin su suka rufa masa baya, suka share hanya. Babu ji babu gani suke tafiya. Mafi yawan lokuta Uddaji ne yake nuna musu inda ya kamata su bi saboda ya fi sanin dajin sosai. Komai da zai faru cikin kwanakin nan, Uddat yakan ji a jikinsa sai ya faɗa wa Sarki Urza. Shi kuma sai ya faɗa wa Nurain, yakan ce baya buƙatar haɗa hanya da tsafi. Wata hanya suka bi mai yawan ramuka da kwazazzaɓe ga manyan tsaunuka da yake kewaye da dajin. Da sauri Uddat ya shige gabansu, ya dakatar da su da cewa, "Wannan dajin ya kasance daji na biyu a duniya mafi haɗari. Babu komai a cikinsa face wasu manyan halittu ragowar jinsin Samudawa da suka rage a duniya. Suna rayuwa tare da jinsin arnan daji wanda suke cin naman mutane. Hakika shiga wannan dajin yana buƙatar hikima domin duk waɗannan ramukan da idanunmu yake gani ba komai ba ne ba face sawayen kafafun waɗannan Samudawa. Sannan kuma su waɗannan arnan dajin sukan jiyo ƙamshin mutum tun daga tafiyar kwana 5 kafin ya iso inda suke. Ya kai wannan sadaukin jarumi, kai sani da cewa a wannan gurin ƙarfi ko jarumta ba zai kuɗar da mu ba face tsantsar hikima na yaƙin sunkuru. Ba za mu bayyana a gare su ba duk da za su kasance suna jin ƙamshin mu a kusa da su. Hakan zai sanya su ba zama neman mu, mu kuma za mu yi amfani da wannan daman mu rinƙa yi musu ɗauki ɗaiɗai. Da wannan hikimar ne za mu samu damar rage yawansu, sannan sai mu bayyana a gare su. Muna masu yaƙar su ta hanyar harbi a tsakiyar goshinsu domin a nan ne rayuwarsu take. A wannan faɗan na ceton rai, babu maganar dogaro ga wane kamar a baya, kowa ya yi ƙoƙarin ƙwatar kansa, idan kuwa mutum ya ƙi, to shakka babu zai wayi gari ya iske shi a lahira. Masu sauraro, wai ina labarin Gimbiya na Jima ne? Wayewan garin ranar da cika kwana 40 a tsare tare da Nurayya da Juhayya.
Ranar wani al'amari ya faru da ita, domin a lokacin cikinta ya kai watanni 8 kenan. Tana yin komai bisa ƙarfin hali irin nata ne kawai, da ƙyar take zama, da ƙyar take tashi. Kullum Juhaira takan zo ta ganta sau biyu a rana. Wannan rana sai ta shigo da wata gorar ruwa a hannunta, ta ajiye a gaban Najima ta da ɗaga hannunta. Ta buɗe cikinta ta ɗauko wannan ruwan za ta shafa mata. Saboda ta sanya wasu sadaukan aljanu su ɗaure mata ita. A nufinta na fara juyar da ƙwaƙwalwan ɗan cikin Najima tun kafin ya zo duniya. Amma me zai faru? Ta tsaye wannan ruwan a hannunta, ta kai da nufin shafa wa Najima, kawai sai ta ji wata iska mai ƙarfi ta yi wub da ita. Ta hankaɗa ta, ta haɗa ta da garu, take ta faɗo ƙasa matacciya cikin halin malalan jini ta hanci da bakinta. Hankalin kowa ya tashi a wannan fada na tsafi. Wannan gini na tsibiri da ke tsakiyar ruwa ya rinka tsatsagewa, ruwa ya rinka tsiri yana ambaliya yana haurowa sama. Ita kan Najima bacci da take yi hankalinta a kwance, bata san komai da yake faruwa ba. Sai farkawa ta yi ta ganta a kwance jikin wata bishiya saman wani kilishi. Ta miƙe da sauri tana dudduba yanayin gurin, kawai sai ta ji an dafa ta. Ta waiwaya da sauri ta ga wata dattijuwar mata tana mata murmushi ta ce, "Suna na Indi, mijina Idram. Mun kasance muna yawon farauta ne, sai muka tsince ki. Ruwan da ya ambaliya ya cillo ki gabar kogi, shine muka yanke shawarar taimakon ki. Ya ke wannan gimbiya, ki sani da cewa mun kasance muna rayuwa a wannan daji ba tare da kowa ya san inda muke ba." Jinjina kai Najima ta yi, shi kenan, ita kuma yanda Allah ya so da ita kenan. Da wannan tunanin ta miƙe ta ce, "Amma ya aka yi kuka san ni wace ce?" Murmushin dattijuwan Indi ta yi ta ce, "Na kasance duk wani abu da zai faru, mijina yana ganin sa a cikin mafarki. Tun lokacin da waɗannan mushrikai suka sace ki, ya yi mafarkin bayyanan ki a gare mu. Hakika mun yi farin ciki da zuwanki, duk da ba mu da tabbacin ci gaba da rayuwa da ke. Kasancewar a koda yaushe farautanki ake yi. Amma dai kar na cika ki da surutu, ki je ki yi alwala, ki yi salolin da suka tsere miki." Da wannan kalamai Najima ta miƙe, ta je ta yi alwala, ta yi sallah, ta zauna tana addu'a. Idram ya shigo saɓe da wata katuwar kada. Ya ajiye ta tare da yanka ta. Suka gasa naman suka koma gefe. Suka kawo wa Najima ta karɓa ta ci tare da yi musu godiya. Suna zaune, dattijiyan suna ta hira, suka ji wata hayaniyar dawakai. Take Idram ya umarci kowannensu ya rufe idonsa. Haka kuwa aka yi, suka rufe idanunsu. Hayaniyar ta ƙara tunkaro su, suna jin maharan suka zo suka tsaya a gurin suna ta dube-duben su. Wani har burge Najima yayi, amma Allah bai ba su ikon ganin su ba suka ce. Kuma an ce suna nan gurin, gashi mun zo babu ita. Wani a cikinsu ne ya ce, "Sauran kwana 3 Yarima Nurin ya iso gare ta. Hakika idan muka koma wa shugaba a haka kamar mun kashe kanmu ne, sai dai mu nemi guri bayan wannan tsaunin mu kafa tantinmu muna jiran zuwansa. Idan ya iso sai mu yaƙe shi, mu sace ta da kuma ɗan da za ta haifa." Kirjin Najima ya rinka bugawa har sai ta ji shiru ta daina jin takun dawakan nasu, sannan ta sauke numfashi. Idram ya ba su umarni da su buɗe idanunsu, suka buɗe ya dube ta ya ce, "Sun zo ne domin su sace ki, su kai wa shugabansu sha haske. Wanda ya ɓata tsayin shekaru yana jiran isowanki yankinsa, ya ki aure ne saboda ke, yakan yi jinya saboda ke, kuma ya kasance yana bautawa rana ne." Numfashi ta sauke ba tare da ta ce komai ba. Tana jinjina girman wannan galantoniya take a duniya, ta da tuno halin da mijinta yake ciki. A halin yanzu haka ta wanzu, tana rayuwa da waɗannan mutane suna ba ta kulawa tare da tattalin lafiyanta, amma ita hankalinta yana wajen mijinta. Tsayin kwanaki tana tsammanin isowansa gare ta. Kamar yana ta ji waɗannan maharan sun faɗa, amma sai ta ji shiru bai iso ba, hakan ne ya tashi hankalinta. Sai take ware kanta tana kukanta tare da raira baitoci wa Yarima Nurin ɗinta. Tafiya suke yi babu dare babu rana tare da ɓoye waɗannan arnan daji da Samudawa. Inda sukan gansu sukan zo suna wucewa a haukace, suna da lalan yawo suna lasar bakinsu. Idan sun ga haka su kuma sai su saita goshinsu sakar musu harbi. Har ta kai sun yi waɗannan arnan daji barna ba ta wasa ba. A wannan lokacin ne wani basamu da ya hango Nurin ya miƙe dogon hancinsa ya cafki bayansa ya ɗaga shi sama yana wata irin dariya. Ya ɗaga shi daidai fuskansa yana kallon ƙanƙanta irin na Nurin. Bai yi aune ba ya ji an sakar masa harbi a geyansa, ya saki Nurin da baya-baya ya faɗi. Wannan abu shi ya ankarar da sauran abin da yake faruwa. Suka yi wa Nurin ƙawanya, arnan daji suna ta lasan bakinsu. Inda su kuma Samudawan suke dariyan sun ga ƙaramin halitta. Hakan ne ya tilasta wa dakarun Nurin fitowa a maɓoyarsu. Ciki kuwa har da Isham, wanda ya ƙudurta a wannan karan da kansa zai murƙushe Nurai. Faɗa ce ta rugunsume ba ji babu gani. Su kan Samudawan ba su da wuyar mutuwa, da an sare su sai su faɗi ƙasa, amma arnan dajin nan ba a cewa komai. Don kusan awa 3 aka ɗeba ana ba ta kashi, amma sun kasa ƙarar da su. Ga su da mugun yawa, wai don ma'uddatu yana taimaka musu yana harbin sa tsakiyar kai. Haka wannan rana ta ƙare gumurzun bai ƙare ba. Dare ya shigo ana ta kai ruwa ana kai rana. Da ƙyar da taimakon wasu gungun mayaƙan aljanu suka samu suka gama da su.
Sun so hutawa, a nan maharbi Uddatu ya ce, a'a, su yi ƙoƙarin fita daga wannan dajin, saboda wannan arnan dajin ba sa wuce sa'a 3 a mace ake dawo musu da rayuwarsu, kuma idan har suka tashi barna za su yi. Hakan ce ta sanya su ɗaukan hanyar barin dajin, dukkansu sun gaji suka nufi dajin gaba, wanda babu komai a cikinsa sai kunamu. Haka suka rinka soke kunamun suna wucewa, har suka yi katarin fita, sannan suka zauna suka fara hutawa. A wannan zaman ne waɗannan maharan suka zo suka iske su. Su kan sun san waye Nurain, shi yasa ba su yi yunƙurin buɗawa da shi ba, sai ma guduwa da suka yi. Bayan sun huta ne suka fahimci a ce Shishan baya cikin su. Take suka fara tambayan junansu inda yake. Nan ne wani ya ce ai ya bi waɗannan maharan. Nuran bai wani damu ba, ya ja zogarsa suka ƙara gaba. Gaba ɗayansu yanzu ba su fi so 20 ba. Maharbi Uddatu shine a gaba. Shine yake musu jagora zuwa wannan tsibirin da aka ɓoye Najima a ciki. Suna tafi suna taya da zango suna hutawa har suka isa bakin tekun da tsibirin yake. Suka fara zagaye wannan tsibirin, amma babu wata alama da take nuna an taɓa halittar wani mahaluki a wannan gurin. Take hankalin Nurin ya ƙara dugunzuma, ya durƙushe a gurin, ya fasa wani ihu na tashin hankali. Daidai lokacin wata guguwa mai ƙarfin gaske ta taso ta turnuƙe inda suke. Cikin guguwan suka ga wani haske mai tashi ya zo ya ƙifta su. A haka Nuraini ya tashi ya hau dokinsa. Ya zabure shi ya rinka bin wannan hasken suna gudun wuce sa'a. Daidai lokacin da wannan hasken ya ratsa jikin wata bukka ya wuce. Daidai lokacin da ya ji kukan jariri ya kewa wannan dajin gaba ɗaya. Take ya yi wata kabbara mai ƙarfi. Tsayawa ya yana son gane inda kukan jaririn yake tasowa. Sake zaburan dokin ya ƙara bin wata siririyan hanya da yake jin kukan jaririn na yi masa jagora. Da sauri da sassarfa yake tafiya cikin wannan duhuwar itatuwa da zazzaɓai har ya isa inda yake jin kukan jaririn na ƙara tunkaro sa. Bayan wani dutse ya zagaya ya tsaya, a nan ya ji kukan jaririn shi ma ya tsaya, sai nishi kawai da ajiyan zuciyan jaririn. Kutsa kai yayi tsakanin wani dutse, a nan ne yayi arba da Najima kwance cikin jini. Ga jaririn kwance, samansa an lulluɓe da wani kyalle an rubuta Muftahul Islam. Kabbara Nuran yayi ya sauka daga kan dokinsa, ya tsugunna da sauri ɗauki wannan ɗan nasa mai tsananin kama da shi, ya rungume shi a jikinsa yana tasbihi da taslimi ga Ubangijin halittu, wanda ya azurta shi da wannan ɗa cikin wannan yanayi da idanun duniya take kansu. Ji yayi wata murya ta katse masa tunani da cewa, wannan kyauta ce daga mafi girman masu bada kyauta kuma mafi amincin masu aminci, ya zaɓe kai baka kyautar mabuɗin musulunci, takobin datse kafirci. Hakika Allah abin ka yi sujjada ne a gare shi. Ko da Nuran ya ji haka sai ya durƙushe gwiwowinsa a ƙasa ya yi sujjada, yana mai yi wa Ubangiji kirari har zuwa gushewan wani lokaci. Sannan ya tashi ya zuba wa Najima ido da ke bacci, ya yi murmushi tare da kai hannunsa ya tafa goshinta, ya shafo gumin da yake tsatsafo mata. Daidai lokacin wata sukuwan dawakai ta tunkaro su. Ya miƙe da sauri yana mai zara takobinsa ya bada faɗi. Sukuwar tana ƙara tunkaro su, ƙura na ƙara turnuƙe sama. Gurin ya gauraye da kuka gami da hayaniyan dawakai. Wani hasken tsafi suka saka wa Nuraini a idanunsa, nan take daina ganin komai, hakan ne ba su damar ɗauki Najima da Islam suka gudu da su. Tafiya ce ta yini da kwanaki suke yi, inda suka bar Nurin yana ta lalaɓe yana ihu yana kiran sunan matarsa da ɗansa. A haka mahaifan Najima da sauran tawagar mayaƙan Yarima Nurin suka iso suka iske shi baya gani, amma hakan ya nuna musu hanyar da suka bi da Najima. Take suka rufa musu baya suna gudun wuce sa'a. Tun ba sa ganin ƙuran dawakan waɗannan maharan har ta kai ga sun fara hango ƙurarsu. To su ma jin ana bibiyar su ne kuma suna ganin ta madubin tsafin su ya sanya suka ba wa amintaccen sarkin su Ma'ish ita. Da kuma ɗanta ya tafi da su, su kuma suka turje suka tsaya. Suka tsaya suna jiran ƙarasowar waɗannan mayaka. Ai kuwa wannan haɗuwa ba ta yi kyau ba. Suna haɗuwa suka yi wata wata suka rugunsume da faɗa. Faɗar in ba ka yi ba ni guri. Tabbas wannan haɗuwa ta maza da maza ce. Domin mutuwar kasko suka rinƙa yi tsakanin mayaƙan Ma'ish da Nure. Cikin wannan tafiya babu wanda ya tsira, sai Sarki Urzan da maharbi Uddatu. Su ma cikin mayaƙan Sarki Ma'ish babu wanda ya tsira, sai wannan mahari wanda ya tafi da Najma da Islam. Zubewa maharbi Uddatu ya a gurin yana rasgar kuka, saboda ya san cewa idan har Najima ta shiga hannun Ma'ish, ƙaramin yaƙi ba zai fitar da ita ba. Domin zai je mata da tunani ne ta yadda za ta manta komai a ciki kuwa har da mijinta. To bare kuma su ‘'yan karere. Da wannan tunani ya juya domin sanar da Nurin abin da yake faruwa. Suka iske shi cikin jini kwance kamar gawa, wannan lamari ya ɗaga musu hankalinsu. Suka ɗauke shi suka nufi inda suka bar wannan bukkan a baya, a nan suka fara yi masa magani, tsohuwar Irdam ya ɗora shi akan magunguna. Shi ko wannan mahayi bai zame ko ina ba sai masarautar Istanbul inda Sarki Ma'ish yake mulki. Ya shiga a jigace ya kwantar da Najima a gabansa. Tasowa ya da sauri ya buɗe fuskanta ya ɗago ya ce, "Ita ce Najuwan, hakika ka tabbata amintacce na. Ka zaɓa daga duk wata nau'in dukiya da kake so a cikin wannan masarauta, da mata duka na baka. Najima ita ce cikon farin ciki na."
Tabbas duk duniya ni nafi kowa cancanta da mallakanta, saboda ni ba nasararta nake so ba, ita nake so. Zan cire mata komai da mantar da ita komai. Kamar yadda Nurai ne ya mata, na dasa mata kaina. Hakika yayewar damuwata ta zo, kunci na zuciyata zai yaye, yanzu zan fara rayuwa. Godiya wannan bafadin yayi, ya tashi ya nufi inda zai sada shi da gidansa. Shi kuma Ma'esh ya ɗauki Najima ya shige da ita cikin gidansa. Ya shiga ɓangaren da ya tanada mata, ya zuba mata tsaro domin ita da kuma ɗanta Islam. Da kansa ya rinka yi mata magani, tsayin kwana 7 sannan ta farfaɗo. Tana farkowa da kalimar shahada ta farka, bayan ita bata iya tuna komai ba sai ɗanta da ke kwance a gefenta. Ta zuba ido tana kallon Ma'ish tana kallon shi, shi kuma yana mata murmushi, ya ce mata, "Na kira ɗana da suna Muhsin." A hankali ta janye idonta daga nasa ta ce, "Albarka da wadata, ƙarfi da buwaya su tabbata ga Ubangijin da ya halicci Islam, ya yi shi a cikin musulunci, kuma ya kira shi da suna Muftahul Islam. Tabbas na kasance uwa a gare shi, saboda haka na sabunta sunansa zuwa Muftahu." Kama hannunta ya sumbace ta ya ce, "Ba zan jara duk abin da kika ce ba, ya ke wannan sarauniya da ta shafi tsawon shekaru 20 tana mulki a zuciyata. Zan kasance mai yi miki biyayya, ina fatan ke ma za ki min biyayya, mu rayu cikin soyayya." Kwantar da kanta tai tana kallon fiskansa, fiskan Nurin take gani a fiskan nasa, saboda haka ta jinjina masa kai. Yayi murmushi ya miƙe, ya ɗauki Muftahu suka fice. Ita kuma bayinta suka shigo suka taimaka mata ta gyara kanta, sannan aka yi mata kwalliya na sarautar masarautar, suka yi mata jagora har fadan sarki Ma'ish. Yana ganin ta ya miƙe ya rusuna mata alaman girmamawa. Haka kowa yayi sai ta zauna sannan kowa ya zo ya zauna. Nan fa aka fara shagalin bikin sunan Muftahu. Shagalin da ya samu halartar manyan sarakunan yankin. A cewarsa matarsa ce ta haihu, domin shekaru 2 baya da suka wuce ya aika masa takardar cewa ya yi aure. Haka aka yi ne ana shagali har dare ya raba. Aka shigar da Najima turakarta ta yi shirin bacci, sannan ta ɗauki ɗanta ta fara shayar da shi kamar yadda kowace uwa take yi. Tana jin wani abu na yawo a zuciyanta da ta kasa tuna ko menene. Bayan ta gama shayar da shi, ta kwanta bacci ya ɗauke ta. Bata ji shigowar Ma'ish ba, sai jin hannunsa ta yana yawo a jikinta. Ta janye da sauri tare da jan a'uziya. Ya yi saurin matsawa daga jikinta yana mai sauke numfashi ya ce, "Na zo na kwanta kusa da abar ƙaunata da kuma ɗana, ina fatan hakan ba zai zama matsala ba." Sauke kanta ta yi ta ce, "Zan fi farin ciki idan ka nisanta kanka da ni har zuwa ranar da zan neme ka." Miƙewa ya yi a kasalance ya fice da sauri. Saboda son da yake mata ba zai taɓa bashi daman jayayya da duk wani abu da tuna tana so ba. Itan ma ba wai don bata son hakan ba ne ba, sai don bata jin abin da take ji a baya ne game da shi. Haka ta koma ta kwanta tana ta tunanin abubuwa mabambanta. Wani ɓangaren na tuna mata rayuwar da ta yi da iyayenta, sai ta ji kamar mafarki ta yi jiya. Wani ɓangare kuma ya tuno mata rayuwar da ta yi a masarautar Fasbar ita da Nurai. Sai ita ma ta wuce kamar a mafarki. Haka dai ta wanzu a wannan dare tana ta saƙa da warwara. Da haka har bacci ya ɗauke ta. A cikin baccin ne ta yi mafarkin Nuraini da halin da yake ciki. Tare da umartanta da ta je gare shi shine asalin nata. Kwanaki suka rinka turawa da abubuwa mabambanta. Komai yana canzawa game da Najima da kuma ɗanta. Kulawa sosai Ma'ish ke basu, rayuwarsu gwanin sha'awa. Abu ɗaya yake ci musu tuwo a ƙwarya, idan ta ƙi yarda da shi a matsayin miji. Inda shi kuma yake haƙura ya ƙyale ta. Kullum zuwar mata yake yi da sabon salo da sabuwar ƙauna. Lamarin da yake mantar da ita komai, amma a ƙasan zuciyarta tana faɗa mata kullum akwai wani abu mai muhimmanci ta rasa a rayuwanta. Wani abu da ke bata mamaki shine yanda Muftahu yake yarda da Ma'ish, duk tsanani yana manne da mamarsa. To yau tun safe Najima take jin faɗuwar gabanta na tsananta. Haka dai ta yi ne a daddafe. Wajen faɗuwar rana, suka ga garin Istanbul ya yi baƙi ƙirin, lamarin da ya ɗaga hankalin kowa da ke rayuwa a wannan garin. Amma banda Najima, wanda a wannan lokacin take gabatar da addu'o'inta. Ji ta yi numfashinta yana ɗaukewa, ta yi saurin ɗauko ɗanta Muftahu ta rungume shi a jikinta. Ta kwanta tana mai janyo musu bargo, amma me kawai sai ta ji Ma'ish ya danno cikin ɗakin da sauri yana ƙwala mata kira. Ta miƙe da sauri, ya shigo ya mayar da ƙofan ya rufe ya ce, "Na gaji da kiwon makahon doki, kullum sai dai na baki ki ci, ki sha. Kin kasa amfanar da ni Najima, a wannan dare sai kin bani abin da kike tanadinsa domin Nurin, saboda na fi shi cancantar mallakarsa." Zaro ido ta yi tana maimaita, "Nurain, Nurain, Yariman Fasbar, Utbar." Haka abubuwa suka rinka dawo mata, daidai lokacin da yake cire kayansa, ya nufo ta da sauri, ita kuma ta janye da sauri, nan fa suka rinka zagaye ɗakin har ya nasarar kama ta. Abin mamaki suka rinka kokowa ya kasa kai ta ƙasa, da ƙyar ya buɗa ta yana ƙoƙarin zare mata riga. Kawai ta baya sai ta ga an kama wuyan sarki Ma'ish an ɗaga shi sama. Ta miƙe da sauri cike da tsoro. Matsawa take yi wani shirgegen mutum yana binta, ta sunkuci ɗanta daidai lokacin da aka yi cile da sarki Ma'ish ya faɗo ƙasa sumamme. Daidai lokacin da ita kuma ta samu nasarar ɗaukan ɗanta ta kwasa da gudun tsiya. Wannan shirgegen halittan yana binta da gudu, tana waiwaye tana gudu da ɗanta a matsayi a ƙirjinta.
Abin mamaki sai ta ga garin babu kowa sai iyayen gawawwaki. Wasu an kwakule musu idanu, wasu an farke musu ciki, ga su nan dai babu kyawun gani. Ita kanta mamakin gudu da take yi kamar walƙiya, haka take ta keta gurare tana wucewa, ita ma wannan halitta tana ta binta. To masu sauraro, a nan zan dakata, domin jin yadda za ta kaya tsakaninsu, mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu tsara daga inda muka tsaya. Mun gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.